Bayani game da wanda ya ɓatunci ga Alƙur'ani, ya kira Alƙur'ani da mummunan suna. Allah Maɗaukaki ya shirya masa matakai na azaba. Daga cikin matakai na azaba da aka shirya masa shine an yanke masa hukunci na shiga cikin wutar saƙara. To Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani game da wato halin waɗanda suke tsageranci ga addini da kuma waɗanda suke izgilanci game da manzon musulunci ko alƙur'anin musulunci. Allah ya rantsuwa ya ce kalla wal qamar. Allah ya ce ya rantse da wata. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana rantsuwa da abun halitta ne, domin shi bai da abun da yake sama da shi. Mu ne idan za mu yi rantsuwa ba yadda mu yi rantsuwa ba sai da Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya yi shiru. An dai ka san ba za ka rantse da Allah ba, to gara ka rufe bakinka ka yi shiru, domin duk abin da za ka rantse da shi matsala ce. Ka ce wallahi, billahi, tallahi, wannan shine rantsuwa da Allah. Amma ka rantse da wani Allah, Allah Maɗaukaki bai yadda ba. Duk wani abun da ka sani ana rantsewa da shi, wato wannan shirka ne. Ce ya rantse da kwaron kwatsa, ya rantse da rawanin Shehu, ya rantse da duk wani abun da ya rantse da shi, wato shirka ne. Ubangiji subhanahu ta'ala yakan rantse da waɗansu abubuwa da ya halitta domin jawo hankalin mutane ga ganin girman wannan abun. Sai Allah Maɗaukaki ya ce ya rantse da wata. Idan Allah ya ce ya rantse da wani abu, to yana son mu sake duban wannan abun ne mu gani akwai darasi da za mu ɗauka daga ciki, akwai abubuwa da za mu gani na girman halittan wannan abu. Allah Maɗaukaki ce wallaili, mu duba dare, shi ma Allah ya rantse da shi. Iz adbara, a lokacin da ya tashi fita ya kama hanyar juyawa, wato lokacin da rana take shirin wato fitowa. Daidai wannan lokacin Allah yana son mu lura akwai wata aya mai girma da za ta ƙara mana imani idan mun lura da abin da Allah ya rantse da shi, ya ja hankalinmu akan mu duba shi. Sai ya ce wa subhi idza asfara, kuma ya rantse da asuba, wato safiya sanda gari yake wayewa. To kaga waɗannan lokacai guda biyu Allah ya rantsuwa da su. Idan ka duba kuma lallai za ka fahimci wani abu. Lokacin da rana yake, dare yake gama fita, rana take shigowa, ba za ka iya cewa ga ƙarshen duhu ga farkon rana ba. Sai dai kawai kana cikin duhu sai ka ganka ɗan ƙanƙanin lokaci ka fito cikin haske. To akwai aya a cikin wannan ba ƙarama ba da Allah yake son mu lura da shi domin ƙara ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce innaha la'idal kubar. Ita wannan wutar saƙara da aka yi magana za a sanya wannan kafuri da ya ɓatunci ga Alƙur'ani, wannan saƙo ne ga duk wani kafuri da yake ɓatunci da Alƙur'ani, da duk wani mushriki da yake shirka da Alƙur'ani. Don mutane suna shirka da Alƙur'ani. Alƙur'ani za a ɗauka da shi za a yi shirka, a je a yi binne-binne, a sa a cikin mushe, a rubuta Ƙur'ani da jinin haila, Na mace, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk domin neman duniya. To da aka tsafe-tsafen da ake yi da Alƙur'ani, da duk wannan saƙo ne ga masu yin tsafi da Alƙur'ani. Alƙur'ani an yi shi ne saboda abu guda uku. Na farko, a karanta a fahimci saƙon Allah subhanahu wata'ala da ke ciki, domin umarni ne da hani. Na biyu, Alƙur'ani an yi shi domin a karanta a samu lada ga adadin harufai da mutum ya karanta. Shi sa a wannan lokaci na Ramadana ake kwaɗaitar da mutane yawan karanta Alƙur'ani, saboda gwargwadon harufan da ka karanta na Alƙur'ani za a ninka maka sau 10. To kaga ba ƙaramin alheri ba ne. Na uku, Alƙur'ani ana yin magani da shi. Allah Maɗaukaki ya ce Ƙur'ani magani ne, waraka ne ga duk wani ciwo da ka sani. Ɗauko daga ciwon zuciya. Ciwon zuciya ba irin na rashin lafiya na likita ba, ciwon zuciya na ƙaswa, wato bushewar zuciya. Alƙur'ani yana jiƙa zuciya, ya gyara zuciya kafira ta zama mumina. Alƙur'ani yana maganin kowane irin ciwo. Wannan Allah ya yarda mu Alƙur'ani magani da Alƙur'ani, shi shifa'un linnasi ne. Malamai suka ce abubuwa guda biyu zuwa uku Allah ya aje mana domin mu yi magani. Na farko shine ayoyin Alƙur'ani. Idan kana rashin lafiya, to akwai ayar da za ka karanta a ruwa ka sha ko ka shafe jikinka, ka samu lafiya, ka samu waraka. Akwai kuma na biyu, su ne ganyayyaki da sassaƙe da itatuwa da Allah ya ajiye mana su a daji, da su ma dukkansu magani ne. Na ukunsu shine waɗansu abubuwa na tatsa kamar zuma ko man zaitun ko 'ya'yan habba da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ana magani da su. Duk ayar da gani cikin Alƙur'ani ana iya magani da ita na daga rashin lafiya da ke damun mutum kowane iri, gwargwadon bincikenka da gwargwadon fahimtarka, gwargwadon irin waraka da za ka samu a cikin Alƙur'ani. Gwargwadon bincikenka da gwargwadon ƙoƙarin gwajin haɗin maganin da za ka samu idan ka shiga daji, da gwargwadon iliminka, gwargwadon abin da za ka amfana da daji kenan, wato ka fito. Haka abin da ya shafi ɓangaren zuma, habbatu sauda da sauransu, waraka ne sosai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani mutum da kuka masa ciwon ciki, ko aka zo aka ce masa ga wani yana fama da ciwon ciki, ya ce ku je ku ba shi zuma. Aka je aka ba shi zuma ya sha, kuma aka dawo kuma aka ce bai warke ba. Annabi ya ce to ku sake ku ba shi zuma. Aka ba shi zuma, aka sake da aka ce bai warke ba. Aka sake ba shi zuma sau uku, aka sake da aka ce bai warke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanku ya yi ƙarya, ku je ku bincike shi, shin da gaske ne ya sha zuman kuwa, kuma shin da gaske ne bai warke ba? Ya ce a'a, tun a karon farko ma ya warke, amma zaƙin zuma ne ya sa yana cewa bai warke ba, domin a ƙara mishi. Fi shifa'un linnas. Saboda haka duk waɗannan abubuwa guda uku magunguna ne. Amma ɗauki Ƙur'ani a yi tsafi da shi, wannan haramun ne. Wanda suke irin waɗannan tsafe-tsafe da Ƙur'ani ya zamanto danginsu ɗaya da irin su Walidun Mugira Waɗanda suke cin mutuncin Alkur'ani, Allah ya tanadar musu wuta, wato wuta sakara. Shine Allah ya ce innaha la'ihidal kubar. Ita wannan wutar, ka san girmanta kuwa? Tana ɗaya daga cikin manya-manyan wutace na lahira. Allah ka tsare mu. Sai ya ce nadiran lil bashar. Wannan dai bayani da ake yi gargaɗi ne ga mutane, gargaɗi ne ga mutane. Liman sha'a minkum an ya taqaddama, an karanta?
Na'am.
Liman sha'a minkum an ya taqaddama aw ya ta'akhkhara. To gargaɗi dai gashi nan ana yi ga wanda yake so ya ɗauka, ya ci gaba, ya yi abin da zai amfane shi gobe lahira. To gashi nan dai an masa bayani, ga saura ya tashi ya aiki. Aw ya ta'akhkhara, ko kuma ya jinkirta, ya ɓata lokacinsa a duniya, ya yi tanawa har rayuwarsa ta ƙare bai amfani da lokacinsa ba. Jama'a, babu abun da yake da amfani irin mutum ya amfana da lokacinsa. Lokaci bayi da madadi. Shi lokaci idan ya tafi, ya tafi kenan. Idan ka yi abun kirki a ciki, za ku haɗu da shi a ranar lahira. Idan ba ka yi abin kirki ba, za ka yi nadaman lokacin da ka ɓata a ranar lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya baka zai bayyana maka a lahira, za ka gan shi gashi nan, za a warwara maka shi daga farko zuwa ƙarshen rayuwarka. To a nan ne za ka yi ta nadama. Zama za ka yi a gaban Allah, a kunna maka lokacinka ka gani, yadda ka san za a kunna maka wani bidiyo ko wani abu yana tafiya, kana kallon farkonsa da ƙarshensa, haka za ka ga lokacinka. Duk inda aka zo inda baka yi wani aikin alkhairi ba, sai ka yi nadama, ce ina ma da na sani. Ko da ba aikin sabon Allah kai a cikin wannan lokaci ba, amma dai kawai ka ɓata shi ne da hira, ka ɓata shi ne da bacci, to sai ka yi nadaman wannan lokacin. Sai ka gwammace ina ma lokacinka daga farkon sa zuwa ƙarshe aikin alkhairi ne a ciki. Babu wanda ba zai nadama na lokaci ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rantsuwa da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce la'amurka wa innahum lafi
sakaratihim
sakaratihim ya'mahun. La'amruka wa innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allah ya rantse da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine lokacinsa daga farko har ƙarshe, ba inda aka ɓata shi a banza. Amma yanzu ni da kai, awa 24, awa nawa ka amfana da shi? Awa 24 da muke da shi tsakanin dare da yini, idan aka ce za a tattara inda ka yi aikin alkhairi, wannan lokacin kana sallah ne, wannan lokacin kana karatun Alkur'ani ne, wannan lokacin kana zikiri ne, wannan lokacin kana wa'azi ne, wannan lokacin kana sadaka ne, wannan lokacin kana sulhunta tsakanin mutane ne. Aka tattara su daga ɓangaren lokaci da ka amfana da shi a wuninka, kana jin za ka samu awa nawa? Wani ba zai samu awa 4 a cikin 24 ba. Awa 4 cikin awa 24 wani ba zai same shi ba. Awa 20 duk sun tafi a shiririta, duk sun tafi a sharholiya. Awa 4 ne kawai ya amfana da shi a cikin awa 24 ɗinsa na yau, na jiya ma haka, na shekaran jiya ma haka. To shi sa sai ranar lahira sai mutum shi to me ya dame shi, me ya same shi wai da ya ɓata lokacin sa haka a banza? Al-Imamul Ghazali yana cewa idan Allah baka shekara 60 a duniya, Ka yi shekara 60, amma ka yi shekara 60 a duniya, amma kana bacci na awa 8 a kowace rana, za ka samu kanka akan ka yi bacci na shekara 20. Shekara 20 kana bacci, akramakallahu. Eh? To, lokacin da baka bacci kuma shi kuma na awa nawa za a samu? Shekara nawa za a samu? Awa nawa kake in kana wanka? Awa nawa kake kana waya? Awa nawa kake kana kallace-kallacen fim? Allah kyautata mana lokacinmu. To wannan shine ake cewa in Allah ya ƙara mutum nisan kwana, to shine ya fahimci albarkan, ya samu albarkan lokacinsa. Shine an ƙara ma nisan kwana. Allah ya ja zamaninka, Allah ya sa ka daɗe, ranka ya daɗe, da ake ta maka addu'a kullum, ranka ya daɗe. To ranka in ya daɗe baka amfana da shi ba, ai bai daɗe ba, ai bai daɗe ba. Kawai kana ta ɓata lokacinka, kana ta miƙe kafa a duniya, kaga baka amfana da lokacinka ba. Saboda haka ka amfana da lokacinka shine lokacinka ya maka auki. Yanzu wani abin da zai amfana da shi na lokacinsa a rana ɗaya, wani sai sati bai amfana da wannan ba. Sati. To kaga idan Allah sanya maka albarka a rayuwarka, to sai ka san muhimmancin lokacinka. Shine Allah ya ƙara maka nisan kwana. Malamai suka ce akwai mutumin da zai shekara 40 a duniya, amma rayuwarsa ta fi albarka akan wanda ya shekara 100. Saboda shi wannan ya amfana da lokacinsa. Lokacinsa yana karkatar da shi ne wajen aikin alkhairi. Shi kuma wancan lokutansa duk sun tafi a sharholiya da shiririta. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟
Allah maɗaukaki yana cewa kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane mutum ana jingina masa abin da ya aikata ne. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a ɗaukan laifin wani a ɗora ma wani. Duk abin da mutum ya yi, shi za a jinginawa. Kamar ya amal mithqala dharratin khairan yara, sharran yara. Duk abin da kake na alkhairi, ka yi shi hankalinka a kwance, saboda kai za a ajiye wa kayanka, ba za a ɗauka ba mu wani ba. Ba a ɗaukar laifin wani a ba mu wani. Malamai suka ce idan mutum ya je lahira da aikin da zai tserar da mutum 1000, ba za a ɗauki wani daga ciki a raba mu wasu ba don su tsira ba, sai dai a ninka masa rahama sau 1000. Ranar lahira rana ne da ba a ɗaukan aikin wani a ba mu wani. Saboda haka kai ne za ka dage. Shi sa kowa sai dai ka kira shi ka ce ya tashi ya yi. Kaman karatu ne ai, ai ba a gadon karatu. Ana gadon sarauta, ana gadon dukiya, amma ba a gadon karatu. Dole sai ka zaburar da kowa ya je ya yi, ya samu abin da ya samu. To aikin lahira shi ma haka yake.
Kowa shi zai wa kansa. Ka zaburar da matanka, ka zaburar da 'ya'yanka, sai daga ce musu ku yi kaza fa, ku amfana da lokacinku, amma ba za ka ce bari in yi muku kuma ku amfana ba. Abin da za su amfana da shi daga wajenka kawai shine addu'a. In kai musu addu'a, wannan za ta amfani na gidanka da na waje da rayayyu da matattu. Amma aiki ba a ɗaukan aikin wani a ba mu wani, duk yadda kuke da shi. Saboda haka ka dinga tunanin duk abin da ka yi, kai za a ajiye wa kayanka. Idan kuma aiki kai na ɓarna, kai za a ajiye wa kayanka, ba a ɗauka a ba mu wani. Idan ka ha'inci kanka, baka ƙoƙari kamar da wancan aya ta faɗa, liman sha'a minkum an ya taƙaddama ba, to haka za ka zauna ka shantake katsam, sai dai ka ji wata rana mala'ika ya zo ya ce maka lokacin ka ba ya ƙare, tafiya za ka yi, lokacin ka ya ƙare. Kuma a lahira uzuri ɗaya ake baka: aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkara minhu man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah maɗaukaki yana cewa a ranar lahira ba a ba ku tsawon lokaci ba wanda mai tunawa zai tuna da wannan lokacin. Haka lokaci ba abin da ya fi shi abin nan. Na biyu shine manzo, an aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama magana. Kana da labarin an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka sai eh ko to me ya zo da shi? Wannan kuma kai za ka tashi ka je ka nemo, ka je ka jiwo me ya zo da shi. Idan ka ƙi tashi baka je ka tambayo, ka binciki me ya zo da shi, me ake so ka yi, ka yi baka yi ba, kai ne ka cuci kanka. Kisa zuwa makaranta ka nemi ilimi, to wannan ma liman sha'a ne an ya takaddama. Idan mutum yana so ne ya mori lahirarsa, to shi ne zai tashi ya zabura. Amma ka zauna ka ƙi neman ilimi, kana addini baka san addini ba, to babu cutar kai wanda ya wuce ta wannan. Idan kana cutar kai na ƙarshe da ɗan adam zai ma kansa shine zai zauna a cikin jahilci, yana addini a jahilci. Allah kuma zai karɓi addini a cikin jahilci ba. Dole sai ka tashi ka je ka nema. Shi yasa dole ne mutum ya tashi ya nemi ilimi, ka koyi yadda za ka yi komai. Ba dole sai ka tara ilimi mai yawa kai ma kana karantar da wani ba. A'a, ka yi karatu dai ka iya abin da aka ce ma ka yi. Ka yi karatu ka iya yin abin da aka ce ma ka yi. Wani yana tambayi Malam Pantami, yana cin kai matsayinka na babban malami ka je ka shiga cikin siyasa? Sai ce shi faɗan boko ne fa, boko ya yi daga farko har zuwa ƙarshe, saboda haka zai aikin boko. Ce to ya aka yi kuma kana babban malami? Ce a ba Allah ya ce ka tashi ka san addinin ka ba? Duk abin da kuke ganin na sani na ilimin addini, ai don ya zama dole ne tashin sani ai ko? Wannan magana karama ce? Ba karama ba ce. Ashe ko me za ka yi sai ka tashi ka san addininka. Kaga wannan wa'azi ne ga su 'yan boko ne. Shi ɗan boko gani kin ya iya harkan turancinsa, ya iya hada-hadan ofis, to kamar shi ya ci moriya, bai san yana cikin asara ba. Ko me ka zama in baka san addini ba, wallahi wato kana kai wa kanka saduda. Ko me za ka yi an baka san addini ba, to kana cikin asara.
Ba ruwan Allah da tarin karatun bokonka, ba ruwan Allah da wannan. Dole ne kowa yi karatun addini. Manomi ne, sai ya yi karatun addini. Mai kiwo ne, sai ya yi karatun addini. Ɗan kasuwa ne, sai ya yi karatun addini. Mai lafiya ne, sai ya yi karatun addini. Mara lafiya ne, sai ya yi karatun addini. Mai bara ne shi, makaho ne, kuturu, gurgu ne, an dai zai tsira a lahira, wallahi sai ya karatun addini, sai karatun addini. Talaka ne, mai kuɗi ne, wallahi sai karatun addini. Mai sarauta ne, mara sarauta ne, wallahi sai karatun addini. Ba ilimin da zaka je da shi lahira ya amfane ka, wallahi sai ilimin addini. Duk wani ilimi da ka sani na duniya ne kawai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya ne, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Haka abin takaici kenan. Allah ya ce mutane su kutsa su san duniyan nan ciki da bai. Ciki da bai. Siyasar duniya ba wanda bai sani ba, lauya ta duniya babu wanda bai sani ba, harkan kere-kere na duniya babu wanda bai sani ba, turanci babu wanda ba zai iya da shi ba, wayewar kai a duniya babu abin da bai sani ba, amma kuma kash, bai san addininsa ba. In ya tashi a lahira, duk ɗaya ne da shi da wanda bai san ma yadda ake rubuta sunansa ba da bokon. Wannan shine kuskuren da mutanenmu suke yi. Sai a ɗauka cewa karatun addini sa kai ne, ko in ka sa kanka yawa ba ka bukatan arziki, tara duniya, to sai ka je ka yi ta karatu. Ka yi ta karatu, kira ka ɗan ustazu, in ka ɗan riƙe abu mai kai ma ana gani ana mamaki. Ko malamai ku ci guda a ina? A duniya. Ku ci guda a lahira. Shi ba zai ci guda biyu a nan ba, zai ci guda a nan ne na wahalar neman ilimin addini. A lahira kuma zai ci guda na ribar ilimin addini. Shi kuma wanda bai karatu ba zai ci guda nawa? Zai ci guda biyu a nan ko? A lahira kuma nawa zai ci? Haka ba zai ci komai ba. Wadda haka jama'a, ina mana nasiha, kar mu yi wasa da ilimin addini. Kar ka yadda a ce ga wani abu kana yin sana addini amma baka je ka koya ba. Daidai da faɗin Allahu akbar, wallahi ka tashi ka je a koya maka. Sai da Allah malam, barin yi Allahu akbar ka ji in daidai ne ko ba daidai ba ne. Ce Allahu akbar, a ce a'a, wannan ba daidai ba ne, ga yadda za ka ce Allahu akbar. A cikin sati ɗaya ba za ka iya ba? Eh, an sallami wannan ko ba sallama ba? To sai aka koma wani ɓangaren kuma, ana subhanallahi, ce a'a malam daidai ne subhanallahi? Ce a'a, ba subhanallahi ba ne, subhanallah. Ka fara da kuskure, gobe ma ka sake dawa minti 5 kowace rana ko minti 10, za a yi sati baka iya ba? Karatun Fatiha, gairin magarubi alaihim ralin, a ce a'a, zo mu yi karatu. Kana yi ana gyara maka. Da Allah za ka yi sati 2 baka iya karatun Fatiha ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka kama hanyar neman ilimi, to an daina rubuta maka kurakuran jahilci. Kun ga wannan ai ba ƙaramar riba ba ce ko? Ai abin mu ce alhamdulillah ne ko? An dai ka tashi za ka nemi ilimi, ka fara neman ilimi akan alwala, kafin ka zo kan sallah sai Allah ɗauki rayuwanka. Ba za a ce ma duk kuskuren da ka a sallah ba za a kama ka da shi ba.
Duk kuskuren da kai azumi ba za a kama ka da shi ba, saboda ka fara neman ilimi, da an baka tsawon rai da ka gyara wancan ma. Amma idan baka sa hannunka a neman ilimi ba, kai zaman ka haka kawai, ba ka da littafi, ba ka da malami, ba ka da makaranta, ba ka da malaman da kake zuwa kana tambaya suna ma gyara, to daman baka nemi gyarawa ba. To wannan ranar lahira ba za a raga ma komai ba. Duk kurakuranka na alwala sai an kama ka da su, kurakuranka na sallah sai an kama ka da su, kurakuranka na azumi sai an kama ka da su. An ka fara, an rufe maka fayil na duba kuskure. An ka ƙi neman ilimi, to shi an ka jika ma kanka aiki. Allah maɗaukaki ya taimaka mana. Ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowa za a dangana masa ne abin da ya tara ya tsururuta, ba za a ba kora ma wani a ce shi ya ɗauki nauyi ba. Allah maɗaukaki ya ce illa ashabul yamin, sai ma abota dama, su ne muminai, su wannan fi jannatin yatasaalun, wannan za a kai su gidan aljanna ne. Allah ya samu na cikin su. Yatasaaluna anil mujrimin, za su dinga tambayan mujrimai waɗanda suka cutar da su a nan duniya. Kana addini ana zaginka, ana sa maka suna iri-iri. A san ka riƙe addini a wannan duniya, to za ka sha suna kuwa, za ka sha suka, za ka sha ƙiyayya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci yana nan zuwa kafin duniya ta ƙare, wanda ya riƙe addini sosai yadda Allah yake so, to sai ya zama kaman wanda ya riƙe garwashin wuta ma ya fi shi samun sauƙi. Garwashin wuta a tafin hannu, wanda aka ɗora ma garwashin wuta yana iya zama? To haka zai zama ya cikin fitina, mace ko namiji, an duka sa masa suna kenan, ustaziya ko ustazu, ke koyaushe da niƙabi, ke koyaushe a cikin hijabi, ko ke koyaushe karatun ƙur'ani, eh, kin dame ni da karatun ƙur'ani. Akwai namijin da ya tashi da ke matarsa da dare saboda karatun alƙur'ani. Karatun ƙur'ani tana mun complain ko za a kira shi a masa nasiha. Na ce a to kiya ki ga karatun alƙur'anin ba a daga murya ai sai ba ki daga ba. Shi yana so ya baccinsa, shi bacci ne a gaban shi, ya ja nemo ya gaji, ke kuma kin cikin ƙoshi. Za ki karatun ƙur'ani, ba za ki takura mishi ki hana shi bacci ba. Kai kuma ba za ka nuna mata kyama akan abin take ba, sai ka mata gyara. Ko da haka ba a gallaza wa mutum saboda ya bi Allah. Saboda haka ba a gallaza wa mutum saboda ya bi Allah. To amma sai ga ana kira mutum da suna, ya ajiye gemu, ya yi sunna, sai a lankaya masa suna, ya ɗage wando, ya yi sunna, sai a lankaya masa suna. Saboda haka irin waɗannan masu cutar da muminai, to su ne za su dinga tambaya a ina suke kuwa su. Su muminai sun shiga gidan aljanna, sai su zo su ji labarin waɗancan masu cutar da su, ina irin su wani da su wani ko masu gallaza mu musulmai ina suke? Sai a nuna musu su a gidan wuta, sai a haska musu a gidan wuta. Idan duniya tana da kyamara da za ta iya wannan wato aikin, ta haska maka wani a wani guri, ta haska maka wani a wuri, ina ga lahira. Da zarar sun yi tunanin ha waɗannan mutanen ko a wani hali suke, ina suke su kuma, sai a hasko musu, sai su gansu a cikin wuta. Sai su ce ma salaka kun fi saƙar, me ya kai ku cikin gidan wuta? Qalu lam nakum minal musallin Wa Ba karanta ba ko?
Karanta.
Na'am.
Hmm?
Aiwa, karanta.
To.
قالوا لم نك من المصلين.
Na'am.
ولم نك نطعم المسكين. وكنا نخوض مع الخائضين. وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
To, kun ji sun faɗi abin da ya kai su gidan wuta. Malamai suka ce akwai ayoyi ko akwai abubuwa guda biyar waɗanda 'yan wuta suke kokawa da su cikin abin da ya kai su wuta. Akwai abubuwa guda biyar daga cikin abubuwan da muminai suke jinjina su, suke farin ciki da su, da suka taimaka musu wajen shiga gidan aljanna. Waɗannan su ne abubuwan da kafirai, ko a ce waɗanda suka shiga wuta, suke kuka da rashin yinsu wanda ya ja musu shiga gidan wuta. Me suka faɗa a farko? Me ya hana su shiga aljanna suke gidan wuta? Suka ce sallah, ba sa sallah. Lam naku minal musallin, ba sa cikin masu sallah. Na biyu fa, walam naku nut'imul miskin. Na biyu, ba sa ciyar da miskinai. A nan ne malamai suka ce ta yiwu ba sa yin sallah ba ne kwata-kwata, amma sallar da suke yi ba ta tsayawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune a masallaci, wani ya zo ya yi sallah, ya bubbuga ya tashi, ya zo ya gaida manzan Allah sun sama. Annabi ya ce, je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Shi a gurinsa ya yi sallah. Annabi ya sake mai da shi, ya je sake irin wannan sallar, ya sake dawowa, annabi yana cewa je ka yi sallah. To daga ƙarshe sai mutum ya hankali, zai tunani, sai ya zauna, ya ce ma'aikin Allah, to a koya mu. To yanzu kai magana ko? Eh? Ka ga da sallah nake bai koya ba. Ina mutanen da suka sallah ba su koya ba? Kawai ka kama sallah ka yi ta yi, ba wanda ya koya maka. Ina za ta yi? Ba za ta yi ba sai an koya maka. To shi ne zauna ya koya masa. Daga nan muka samu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To kuma Allah yana cewa lokaci na zuwa inda mutane za su wulaƙanta sallah. A shi lokacin ya kai mu aiko. In ka duba yadda mutane suke sallah a yau, to kai ka san sallah an watsar da ita tuntuni. Yasa halayenmu kullum sai ƙara lalacewa suke, amanar mu kullum sai ƙara sukurkucewa take yi, ƙaunan junanmu kullum ƙara lalacewa yake yi. Duk abin da zai jawo ƙaunan juna, haɗe ƙafa a cikin sallah, duk an guje shi a yanzu. Nutsuwa a cikin sallah da za a samu gyaruwar zuciya, duk an watsar da shi. Malamai suka ce sallah ba ta cika, ba ta zama sallah sai an samu abu guda biyu, khushu'i da munajati. Duk sallah da babu khushu'i da munajati to ba ta da amfani. Menene khushu'i? Shine nutsuwa, cikakkiyar nutsuwa, kana sallah kana tsaye gaban Allah. Menene munajati? Ganawa da Allah, hankalinka gaba ɗaya na wajen Allah. Kamar ka zo ka zauna a teburin wani darakta ne ko wani manaja, kuna magana da shi, ina hankalinka yake? Ba wajensa yake ba? To in ba irin wannan kake a sallah ba, to kana dai tsayewa ne kawai. Ka tsaya a gaban Allah, Amma baka gana da shi ba, saboda hankalinka ba wajensa yake ba, ba wajensa yake ba. Wani malami yana cewa da yawa daga cikin mutane a yau za su tsaya a sallah a karanta sura, liman ya karanta sura, amma idan da za ka tambaye su wace sura aka karanta, ba za su iya faɗinta ba. Ba don ba su da haddan Ƙur'ani ba ne, ba don ba su yi karatu mai zurfi ba, a'a, hankalinsu baya gurin karatun, ba za su yi faɗin suran da ya karanta ba, saboda hankalinsu baya gurin. To irin wannan sallah mai amfanin ta me Allah ya ce? Fawailun lil musallin ko alladhina an salatihim sahun alladhina hum yura'un. Suna yi ne kawai don a ga sun yi, ba sallah ce suke yi mai ta gyara zuciya ba, ba sallah ce suke yi kwatankwacin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine malamai suka ce saboda wannan aya ta biyu da ta ce wala nakunu nud'imul miskin, ai kaga musulmai ne kenan, ba kafiri ne wanda kwata-kwata baya sallah ba, ya san darajar ciyar da miskinai. Kaga musulmi ne san wannan, in ba musulmi ba bai san ana ciyar da miskini ba. To saboda haka suna kokawa akan ba su yi sallah mai kyau ba ne. Na uku, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, da suna shantakewa a duniya, suna kutsawa cikin harkan duniya tare da masu kutsawa. Akwai mutumin da zaka samu a yau komai da ruwanka, duk abin da ake sai ya sa baki, sai ya sa baki. Akwai mutumin da zaka samu a yau ya ba da lokacinsa gaba ɗaya wajen sanin halin da duniya take ciki, ta ina ake samun duniya, ta ina ake rasa duniya. Lokacinsa gaba ɗaya ƙara wannan. Komai ake yana harkan siyasa ne, yana sai sanya ake ciki. Lokacin da mai jar hula shirye, a ina ya ajiye ta? Ina ya ajiye ta? Ya labarin tsaro, me ake ciki na cikin tsaro, ana kaza kaza, ba sai ya sani ba. Me ake ciki a duniya, yana sauraron labarai, ya ji na rediyo, ya ji na talabijin, da karanta jarida. Yana so kar wani abu na duniya ya wuce shi. Amma harkar lahira fa, duk lokacinsu gaba ɗaya ɗiba ya ba ma duniya. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Kace sun kasance suna ƙaryata ranar lahira. Masu ƙaryata ranar lahira ba sai kafirai ba, duk mutumin da baya aikin da ya san akwai lahira, shi ma ya ƙaryata lahira. Malamai suka ce idan mutane sun gaskata abu guda biyu, haƙƙar tasadduk, gaskatawa na gaskiya, to da ba samu rikici da zalunci a duniya ba. Na ɗaya shine su san Allah haƙƙa ƙadarihi, ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadarihi. To a san Allah ɗin kyakkyawan sani, to wannan zai hana zalunci, zai sa a zauna lafiya. Idan ka san Allah cewa subhanahu wa ta'ala tun kana ciki ya rubuta maka arzikin da za ka samu, kuma ba za ka bar duniya ba, kuma sai ka mallake shi, kuma ya sa maka shi ne ta hanyar da za ka same shi ta halal. Da Allah yanzu wanda ya san wannan zai nemi haramun? Kaga sanin Allah na farko kenan, ko in ce na biyu. Na farko malamai suka ce sai ne san tauhidi, ka san Allah matsayinsa na rububiyya, ka san Allah matsayinsa na uluhiyya, ka san asma'u was sifat. Sani na farko kenan. In ce ba abin da zai yiwu ba da yarda Allah ba.
Babu abin da zai gagara an Allah ya yarda. Na biyu shine wannan ɗin, kasancewa Allah ya riga rubuta maka rabonka, la mahata, za ka same shi, shi zai ɗora hannunka akan abin da za ka same shi, kuma ta hanyar halal. Allah baya maka arziki ta hanyar haram. To idan baka san Allah ba, sai ka ga ba za ka samu arziki ta halal ba, sai ka yi me? Sai ka shiga haram. Na biyu kenan. Na uku shine in kasancewa duk abin da ka zalunci wani, ranar lahira za ka biya shi. Kaga ba za ka taɓa kayan wani ba, ba za ka taɓa jinin wani ba. Isa manzo Allah yana cewa sallar sama, ku sani cewa abu guda uku haramun ne akan junanku. Jini na mutum, kar ka yadda ka zubar da shi. Dukiyarsa, kar ka yadda ka ci. Mutuncinsa, kar ka yadda ka ci. Idan aka san Allah akan haka, akwai damuwa? Za a samu damuwa? Ba za a zauna lafiya ba? In za a zauna lafiya. Na biyu suka ce sanin lahira. Sanin lahira, idan ka san lahira akan cewa sai ka yi aiki, shi ne dama sakamakon aikinka, ba dangantakanka da wani wani ba. A'a, mutum ko annabin Allah ne mahaifinsa, an bai nemi lahira ba, yana cikin asara. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya san cewa dole duk abin da zalunci wani sai an karɓa an maida masa, kuma ba kayan za a karɓa ba, aikinsa na lada za a karɓa. Idan ya ƙare, a karɓo zunubin wanda aka cuta a shibga ma wanda ya cuta. Ko a nan muka tsaya, idan mutane suka san wannan, za a yi zalunci? Wani zai je ma wani tsafi don ya hana shi samun abin da Allah ya rubuta mishi? Wani zai je tsafi domin ya ɗauki arzikin wani ya ƙara a kan nasa? Wani zai je tsafi domin kwastoman wancan ya dawo masa? Kaga da duk ba za a yi ba. To saboda haka lahira, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, suka ce hatta atana yaqin ko?
Na'am.
To abu na biyu da aka ce na kawo alkhairi a lahira da shi ake farin ciki, to shine ka duba suratul mu'minun, Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Abu na farko me ya ja musu suka yi farin ciki? Sai ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kun gani? Abin da zai sa ka farin ciki a lahira shine sallar ka ta zama akwai kushu'i, akwai munajati. Wannan abu guda biyu su ne sallah. Duk sallah da babu kushu'i, babu nutsuwa, to ba sallah ba ce, ba sallah da zaka ci ribarta ba ne. Duk sallah da babu munajati ba sallah ba ce. Kai kaɗai kake harkanka kenan ko? Kana tsaye gaban Allah ne kawai, kana ta zantuttukanka, amma baka ganawa da Allah. To duk sallan da baka ganawa da Allah ba sallah ba ce. Zamanin magabata an samu wanda wato wani doki ya karya masa kafa, aka ce za a yanke kafar, wani magani za a samu masa wanda zai ɗauke masa zafi? Ya ce ga sallah, a bari ya shiga sallah. In ya sun yi kabbarar sallah yana ganawa da Allah, su yi duk abin da za su yi, ba zai san ma me suke ba. Tana yi haka a wajen mutane a yau. Ya yi kabbarar sallah aka ci gaba da yanke kafa, shi kuma yana sallah. Ya gama sallah, su ma kuma sun gama. Wani kuma yana sallah kusa da wata katanga, tsohon gini, sai ginin nan sai ruza. Kun san faɗuwan gini yadda yake ba da ƙarfi. Da mutane suka taho da gudu su gani anya bai danne bawan Allah da ke sallah ba, suka samu bai taɓa shi ba. Da ya gama sallah aka zo aka ce masa barka, ya ce menene? Ta ginin bayan Ginin bayanka ya faɗi. Shi yana sallah bai sani ba. Eh? Amma ga mutum yana sallah yana neman abu a jikinsa, yana sallah yana duba agogo, yana sallah yana taɓa rigan, cire zare a riga, yana sallah yana kallon sama, fankan samansa ko tana yi ko ba ta yi, kuma da sallah yake yi. Ko da haka jama'a mu nutsu in za mu yi sallah. Irin wani sallan firgi-firgi ba za ta yi amfani ba. In kana son ka ci ladan, samu ladan sallanka, ka nitsu. Na biyu suka ce allazi wallazina hum anil lagwi mu'riduna, ba sa zantuttukan banza. Mai neman shiga aljanna bai da lokacin zancen banza. Malamai suka ce ko dariya kar ka yawaita yin dariya, yana busar da zuciya. Ka yawaita yin dariya, ka zauna gurin dariya kawai ta dariya. Eh, ka kunna TikTok ko wani abu a sa maka waɗansu masu dariya. Akwai wanda sana'ansu kenan, sun iya ba da dariya, ta nan suke samun kuɗi. Ko sa wannan ya ta dariya, bari mu sa shi ya ba mu dariya. Ya ta dariya. To ka guji kanka da irin wa'annan. Ka daina sauraron wanda suke baka dariya, ka saurari waɗanda suke baka kuka. Shine za ka samu nutsuwa da imani. Ka dubi Falasɗinawa da aka ruguza musu gidajensu, suka faɗo a kan mutane ba su da abinci. Ana azumin Ramadan ɗin nan suna cin ganye, suna cin ciyawa. To irin wanne ya kamata ka kalla, ka zubar da hawaye, ka ce Allah na tuba, ni bayan da zan yi taimaka musu ne. Kaga mutum ya ɗaga dabino ƙwaya ɗaya, ce shi ne abin da yake da shi, sai ka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai buɗe baki da shi. To irin wanne ya kamata ka dinga kallo, kana samun jikuwar zuciya. Amma kai ta kallon abin da zai baka dariya, to ka kiyaye wannan, yana busar da zuciya. Ba hana ga dariya ɗaya biyu ‘yan raha haka ba, amma kamar yadda sha'awan kallon dariya, wannan ba sifofin mummune ba ne. Na uku suka ce shi ne zakka. Na huɗu kuma wato nisantar wato matan da ba nasu ba, suna tsayawa ne ga matansu. Na biyar shi ne cika alkawari. To su suna farin ciki da waɗannan abubuwa guda biyar da suka kai su aljanna, waɗannan kuma suna baƙin ciki da abubuwa guda biyar da suka ja musu shiga wuta. Na'am.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Na'am.
فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة، بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة، فمن شاء ذكره، وما يذكرون إلا أن يشاء الله، هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am. Jama'a, ƙarshen suratul Muddathir, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah ce da su waɗannan mutane da suka shiga wuta, in ana ceto ranar lahira ba za su samu ceto ba, ba za su samu ceton Allah ba, ceton annabawa, ceton muminai, ba za su samu ceto daga kowa ba.
Ma lahum an tadhkirati mu'ridin. To me yasa ma ana kiransu ga abun da zai tunatar da su Allah, amma sai kaga suna gudu, ba sa son su ji wa'azi, suna gudun kar su ji wa'azi, abin da zai sa su ji tsoron Allah suna gudunsa. Malamai suka ce duk irin sabon Allah da kake yi, to ka nace ma jin wa'azi, a dinga gaya maka ba kyau din, zai ratsa zuciyarka, wata ranka bi ƙarfin shaidan ka bar shi. Amma kana gudun kar ka ji a gaya maka, a faɗi laifin da kake yi, ta yi baran da za ka daina kenan, baran da za ka daina. Gara ka dinga zama ana gaya maka cewa abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, kuma kai kana aikatawa, to wannan zai sa ka ka tashi ka je ka roki Allah, kana ragewa har Allah ta mike ka bar shi. Amma kana gudun a gaya maka ba kyau, kana toshe kunninka kar ka ji wa'azi, wannan shirme ne. Ka annahum humurun mustanfira min farrat min kaswara, kaman dabbobi ne wanda suke sun ga zaki suna gudu, kada zakin ya kama wata dabba a cikinsu. Haka waɗansu suke gudun wa'azi. Allah maɗaukaki ke cewa bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Mutanen Makka ne suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce idan wai da gaske ne yana son su yadda cewa Allah ne ya aiko shi, Allahu akbar, Allah ɗin ya aiko musu da wasiƙa. Kowa ya daga fulunsa da safe ya ga wasiƙa daga Allah zuwa wane wane ɗan garin Makka. Allahu akbar. Sannan su yi imani. Aya ko wanda suka bari sama da wannan mai ko suka ce idan ana so su yi imani, to da Allah ɗin da mala'iku duk su zo, za su yi ashe da gaske ne, ga Allah, ga mala'iku, ga manzon Allah, ashe shi ne aiko shi, saboda an matsu su imani. Allahu akbar. Allah ka ƙara mana imani. Allah ce kalla, ba za a yi haka ba. Allah ya khafu na lahira, lahira ce dai ba su damu da ita ba, amma wanda ya damu da lahira, ina wurin shi da wannan sanya wannan condition? Ai bai imani ba kenan tun farko ko? Allah ya ce kalla innahu tazkira. A'a, abin yanda ake dai kawai tunatarwa ne, ba wani abu ake aiko wa kowa ba. Za a aiko annabi ne dai ya yi wa'azi ya gaya ma mutane, wani mai rabo sai ya fahimta, amma a aiko da wani abu sannan ya zama hujja, Allah ya ce ba ya yin haka. Faman sha'a zakara, wa'azi za a yi, wanda ya so ya saurara ya amfana, wanda kuma ya ƙi, to wannan kuma akwai ranar nadama. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Dama ai mutum ya saurara ya fahimta, sai Allah ya ga dama ya shiryar da zuciyarsa. Allah ka ƙara shiryar da zukatanmu.
Amin.
Ko ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Allah shine wanda ya kamata a ji tsoro, ba wanda ya kamata a ji tsoro sai Allah. Shi ya kamata a yi wa biyayya, shi ya kamata a ji tsoro, saboda shi ne ahalul magfira, shi ne mai gafarin zunubai. Ka duba sayyidul istighfar mana, irin sirrin da ke ciki. Ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqatani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya ko wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Saboda girman wannan maganar da ka faɗa na ladabi da nuna cewa Allah shi kaɗai mai gafara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa wannan sau uku, Allah ya gafarta maka zanubanka gaba ɗaya. Da Allah maɗaukaki ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, brothers in Islam.